Ƙa'idojin ahlus sunna wajen fahimtar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka karanta hadisi a cikin Sahih Bukhari ko Muslim ko Abu Dauda ko Tirmidhi ko Ibn Majah, malamai suka ce ga matakai guda takwas waɗanda za su taimake ka wajen ka iya ainihin wato fahimtar wannan hadisi. Matakin farko shine ad-dabitul awwal, fahmu sunna fi daw'il Qur'an. Ka yi ƙoƙarin idan ka karanta wannan sunnar, sai kuma ka binciki menene Ƙur'ani ya ce game da wannan matsalar. Domin idan ta tabbata sunna annabi, to ba za ta saba wa Alƙur'ani ba. To in kuwa ta zo ta saba ma Alƙur'ani, to ba sunna annabi ba ce. Zan dawo duk zan yi muku sharhin waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Ka ji ƙa'ida ta farko kenan. Ka yi ƙoƙarin ka fahimci wannan sunnar cewa ba te karo da ƙur'ani ba. In bincikenka game da wannan hadisin, wannan sunnar ya nuna maka ya yi karo da ƙur'ani, to lallai ba hadisin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk fahimtar da za ka yi wa sunna, to ƙur'ani ya zama shine regulator, ƙur'ani shine zai lura, ƙur'ani shine zai zama muhaimin ala fahmika lissunna. Kar ka sake ka fahimci wani abu a cikin sunna wanda ya zarbabi ya wuce alƙur'ani. الضابط الثاني، قاعدة تبيو، جمع أحاديث الباب الواحد. Duk lokacin da ka zo kana bincike akan wata matsala guda ɗaya, to kar ka ɗauke ta daga hadisi ƙwaya ɗaya. Ka yi ƙoƙarin tattaro hadisan da suka zo a ƙarƙashin wannan matsalar gaba ɗaya, sai ka tara su wuri guda, sai ka ga sun fassara junansu. Misali, zakka. Idan ka ga wannan hadisi ya ce za a yi wa kaza zakka, wancan hadisi kuma ya ce sai zakka ta kai lokaci kaza, wannan hadisi ya ce ga waɗanda za su ba da zakka, wannan hadisi ya ce ga waɗanda za a ba, wannan hadisin ya ce ga yadda za a bayar, wannan hadisin ya ce sai abin ya kai kaza, to kar ka sake ka ɗauki guda ɗaya ka fitar da hukunce-hukuncen zakka a jikin shi, za ka yi mugun aiki. Sai ka tattara su gefe guda, a wuri guda, sai ka ware, sai ka ce to kaga wannan hadisi yana bayani dangane da farlancin zakka, wannan hadisi yana nuna cewa ba a fitar da zakka sai ta kai kaza, in ta kai kaza wannan hadisi yana cewa ga abin da za a bayar, wannan hadisin kuma yana cewa ga waɗanda za a ba, wannan hadisin kuma yana cewa ga yadda za a ba su. Sai ka ga kowanne hadisi akwai abin da ya zo ya yi. To amma an ka riƙe hadisi ɗaya, ƙarshenta sai ka zo ka fitar da abin da hadisin ya zo da shi, sannan kuma sai ka zo ka tabbatar da abin da hadisin bai zo da shi ba ma, duk sai ka kunzuma a cikin hadisin. Don haka wannan ka'idar ita ce tattaro hadisan matsala ɗaya wuri ɗaya, a bincike su, ingancinsu, ma'anarsu, sannan a yi musu fassara. Shikenan sai ka ga fassarar ka ga hadisi ta yi daidai. الضابط الثالث، ƙa'ida ta uku, ma'rifatu mukhtalafil hadith. Idan ka tattaro hadisan, to ta iya yiwuwa kana nan kana fassara su sai ka ga wani ya karo da wani. To dole ne ka san ilimin da ake bi ake haɗa hadisai ake aiki da su. Idan ba haka ba kuwa, to za ka koma haka siddan ka jefar da hadisi ɗaya ka ce wannan hadisin ba za ka yi aiki da shi ba, sai dai da wancan za ka yi aiki da shi. To dole ne wajen fassara hadisi ka zama kana da ilmu ma'arifati mukhtalafil hadith. Hadisai in suka yi karo, ya ake ƙoƙarin haɗa su a tattauna a iya gane ma'anar kowanne. Adhabitun rabi', ƙa'ida ta huɗu wajen sanin yadda ake fassara hadisai su ne ma'arifatun nasikh wal mansukh. Lallai ne ka san ilimin hadisan da suka shafe wasu da waɗanda aka shafe, kamar yadda a cikin Alƙur'ani ma akwai ayoyin da suka shafe wasu, akwai ayoyin da aka shafe. Misali, yanzu ka karanta Ƙur'ani a cikin Suratul Baqara, ita surar tana da hukunci biyu masu karo da juna a zahirinsu, waɗanda suke bayani dangane da takaba. Wannan aya ta ce mata za su yi takaba shekara guda.
Wannan ta ce za su yi ta kaba wata 4 da kwana 10. To idan baka da ilimin ma'arifatun nasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani, to zaka kai ga gaza fassara ɗaya daga cikinsu ko dukansu. Daga ƙarshe ko dai ka ƙaryata ɗaya ka jefar da ita, ko kuma ka rasa yadda za ka yi. Amma kana da ilimin nasikh wal mansukh, to shikenan sai ka ga cewa ka iya gane a ga wadda ta zo daga farko, ga wadda ta zo daga baya, kuma da ta zo ta shafe ta ne. Adhabitul khamis, ƙa'ida ta biyar ita ce ma'rifatu asbabi wurudil hadith. Sanin me yasa annabi ya faɗi wannan hadisin. Da annabi ya faɗi wannan hadisin, wanne dalili ne ya kai shi ya faɗa, shine zai sa ka iya gane hadisin to ya zo ne don ya bayanin kaza. In ba haka ba, ta sai ka ɗauki ma'anar hadisin sai ka buɗa ta, a halin kuma sababin zuwan hadisin ya tsuke ma'anar hadisin. To ma'arifatu asbabi wurudil hadith kamar ma'arifatu asbabin nuzuli ne a wajen Ƙur'ani. Wannan aya da ta sauka da take cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da sharri daga cikinku ne, sai ka nuna mutanen anguwarku da kake wa tafsiri. Suka ce akarmakallahu, su waye? Ce a to ga Qur'ani ya ce usbatun minkum, ku ne kuka zo da sharri, ku kuka yi sharri. Ce a to akarmakallahu, to ai mu ba mu na ce a to kuna ƙaryata Qur'ani, Qur'ani ya ce ku masharranta ne. Kaga yanzu rashin sanin ma'arifa me yasa ayar ta sauka. To haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ita waccan aya ta sauka ne tana magana da wasu mutane ne a wani zamani, a wani gari, a wani masallaci. Ba za ka taɓa sanin haka ba sai ka je ka duba me yasa ta sauka. Haka wannan hadisi da annabi yake cewa kaza, me annabi yake nufi da wannan magana, za a iya faɗaɗa ta ko kuwa tsukakkiyar magana ce zuwa ga wasu al'umma. Ma'arifatu asbabi wurudil hadith, sababin dalilin da yasa hadisi kaza ya zo, ilimi ne mai zaman kanshi. Adhabitu sadis, ƙa'ida ta shida da za ta taimaka maka kai wa hadisi kyakkyawar fahimta, ma'rifatu gharibil hadith, sanin yadda ake fassara kalmomi waɗanda ba a saba jinsu ba a hadisi. Annabi ya fi kowa fasaha sallallahu alaihi wa sallama, har sai da ta kai wata rana suka tambaye shi su sahabbai, suka ce malaka afsahana, ya aka kafi mu fasaha ne? Ya ce na'am, gaskiya ne, na fi ku fasaha. Wulittu fikum wa turri'tu, amma an raine ni a cikin ku aka haife ni, amma an rene ni fi Bani Bakar ibn Sa'ad, an rene ni a garin su Halimatu Sa'adiya a cikin ƙauye. Saboda haka na tashi na iya samfareren larabci. Kuko kuna nan bariki, larabci di ya gurɓace muku. Kun ji sirrin da ya sa na fi ku fasaha. To wannan fasaha da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi su ta sa hatta su da kansu annabi yana magana ba sa fahimta wasu kalmomin, in ya faɗi sai ya fassara. Misali, wata ran annabi ya ce hatil mudiya, kawo mudiya, mudiya. Sai Abu Huraira sai ya ce wa mal mudiyata ya Rasulullah, ya Rasulullah, mecece mudiya? Sai manzo Allah ya ce aska, asikin, aska. Ma'ana Abu Huraira balarabe ne, amma bai san almudiya ba. A cikin hadisi annabi ya ce addarat, Abu Huraira bai san mecece addarat ba, sai da annabi ya ce alfusa, tusa. Ka gani, kalmar ya yi amfani da ita amma sai bai sani ba. Ƙoshiya, kamar ka ce ƙoshiya, sai yaro ya ce menene ƙoshiya, sai ka ce mai ludayi, ka ce mai cibi, bai fahimta ba sai ka ce cokali. To annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana irin wannan maganganu. Idan ya zama sahabban shi da suka fi kowa ilimi, waɗanda su da shi suke larabci iri guda, amma ya zarce su, larabawa ne ƙuraishawa, me kake tunani yanzu bayan shekara 1400 hadisi ya zo maka? Idan da da larabci, tsuran larabci za a fassara, da sai su fassara. To don haka malamai sai suka zauna suka tsara ilimi, suka tsara littattafai dangane da yadda za a tunkari irin waɗannan kalmomi da ake jin annabi yana amfani da su sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Adhabitu sadis, ƙa'ida ta shida da ke taimakawa wajen fahimtar hadisi kyakkyawar fahimta, Fahimus sunna, ƙa'ida ta bakwai, fahimus sunna kama fahima has sahaba. Ka yi wa sunna fahimta irin fahimtar da sahabbai suka yi mata. Shine yanzu dai Annabi ya faɗi falalar sallar jam'i, falalar sallar jam'i. To shi kenan, sai na shigo masallaci yanzu, kai ma sai ka shigo, wane ma sai shigo, su wance sai suka shigo. Sai mu ce to ku jeru in yi muku limanci mi tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ya tabbata a cikin sunna, sannan sallar jam'i ta tabbata a cikin sunna. To amma ko sahabbai sun taɓa fahimtar ana yin jam'i a tahiyatul masjid? A'a. Amma sallar witiri da sallar shafa'i da sallar tarawihi da sallar tahajjud nafila ce, amma sahabbai sun fahimci ana yin ta a jam'i. To kaga kar ka sake fahimtar ka ta wuce tasu. Sun fahimci ana iya yin sallar roƙon ruwa a jam'i, ga ta ba farilla ba, sallar idi a jam'i, sallar kusufi a jam'i, shafa'i da wutiri a jam'i. Amma sahabbai ba su taɓa fahimtar ana yin sallar tahiyatul masjidi a jam'i ba. To kai ma kar ka fahimci haka. Shine ka rinka tsayawa kana fahimta irin fahimtarsu. Wannan zai taimake ka wajen ba za ka yi zarɓaɓin fahimta ba. Adhabitu thamin, ƙa'ida ta takwas, arruju'u ila kutubi shuruhil ahadith. Idan ka karanta hadisi, to ka sani duk wani littafi na hadisi kaf an yi mishi sharhi. Ka ji abin da na faɗa maka, duk wani littafin hadisi to an yi mishi sharhi. In ko baka samu sharhin shi ba, shi hadisin da kake nema akwai wani littafi wanda ya yi sharhin shi, ko da ba a nufi sharhin wannan littafin ba, to akwai wani littafi wanda ya sharhin wannan hadisin. Kenan me nake so in ce muku a fakaice? Duk hadisin da ka sani kaf an yi mishi sharhi. Wannan maganar na faɗa maka ita a buɗe. Ko nan da shekara nawa ka karanta hadisi kowane iri ne, ka zo makarantar nan insha Allah ta'ala zan ɗauko maka littafin da aka yi sharhin wannan hadisin. Na baka wannan insha Allah, ba bugun ƙirji ba ne, amma tabbatar da gaskiya al'amari ne da sauƙaƙe maka wajen bincike. To a ƙarƙashin wannan, duk hadisin da ka karanta, to shikenan sai ka nemi menene masu sharhi suka ce. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.